Ka danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora.
Labarai da ɗumi-ɗuminsu daga ƙasar Jamhuriyar Nijar da ƙasar Mali da kuma ƙasar Burkina Faso. Kamar yadda a yanzu haka mai sauraro za ka saurari waɗannan rahotannin ne a dangane da wasu al'amura da suke faruwa a waɗannan ƙasashen. Kamar yadda ka sani mai sauraro, a yanzu haka ci gaban da waɗannan ƙasashen suke samu ya ta'allaka ne da wannan ƙungiyar ta AES, wanda a yanzu haka mai sauraro ya kamata a ce ka tsaya ka saurari rahotannin nan tun daga farko har ƙarshe, domin za ka ji wata gwaggwaɓar sanarwa dangane da wasu al'amura da suke shirin faruwa a ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin da ƙasar Mali da kuma Burkina Faso ɗin akan wannan ƙungiya ta AES. Kamar yadda za mu kawo muku labaran kai tsaye, ku saurara ku ji yadda labaran suka kasance a halin yanzu. Amma mai sauraro, kafin nan muna roƙonka, idan har ya kasance wannan shine shigowarka channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Labaran Hausa da ɗumi-ɗuminsu daga ƙasar Jamhuriyar Nijar, ƙasar Mali da ƙasar Burkina Faso. Kamar yadda a yanzu haka mai sauraro, idan ya kasance kana ɗaya daga cikin ɗan wannan ƙasa, yana da kyau ka tsaya ka saurari rahotannin nan tun daga farko har ƙarshe, domin za ka ji yadda waɗannan labaran suka kasance a halin yanzu. Idan ba za ka manta ba mai sauraro, ka san cewa tun bayan juyin mulkin da aka yi a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar, ƙasar Jamhuriyar Nijar ta haɗe kanta da ƙasar Mali da ƙasar Burkina Faso, kamar yadda a yanzu haka suka tashi wata ƙungiya ta AES, domin a yanzu haka wannan ƙungiya ita ce take taimakawa waɗannan ƙasashen, kuma wannan ƙungiya ita ce take yunƙurin kawo wa ƙasashen ci gaba a koda yaushe. Wanda mai sauraro idan ba za ka manta ba, fitarsu daga ƙungiyar ECOWAS ne ya sa suka ƙirƙiri wannan ƙungiya, kuma a halin yanzu ƙasar Najeriya tana gargaɗar su akan cewa su dawo cikin wannan ƙungiya ta ECOWAS. Sai dai kuma mutane da yawa daga cikin 'yan ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin da Mali da Burkina Faso ba sa goyon bayan cewa su dawo cikin wannan ƙungiya, domin kuwa zaluntar su ake a cikin ƙungiyar. Hakan ne ya sa a yanzu haka suka kafa sabuwar ƙungiyarsu, wanda a yanzu haka sai yadda suka yi da ita. A yanzu haka mai sauraro, ga waɗannan cikakkun rahotannin domin ka saurara ka ji yadda labaran suka kasance a halin yanzu. Amma muna ƙara tuna maka, idan har baka danna mana subscribing ba dai, ka daure ka danna, sannan ka danna ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode.
Kenan ina muku barka da kama baki, Ramadan Mubarak ko Ramadan Karim. Ina jinjina muku duka waɗanda suke bibiyar mu, kuma waɗanda suke mu addu'a, Allah kuma ya muku fiye da haka nan abin da kuke mumu. To insha Allahu, ba tare da ɓata lokaci ba, zan shiga cikin fashin baki na siyasa ta gida kafin mu tafi siyasa ta waje. Ababe da dama sun faru. To amma kafin nan kuma zan meka ta'aziyya ta zuwa ga duka 'yan uwanmu na Niger waɗanda suke nan ga a nan ga Harrisburg, shine nan ga Pennsylvania, yanda muka yi rashi, wani babban rashi da muka yi satin da ya gabata, wanda dan uwana ma Muhammad Ataka ya yi maganar wannan na amma wannan dan uwana mu addu'a. Kenan duka wanda suke bibiyar mu, muna so ku sa wannan bawan Allah cikin addu'a wanda muka yi rashi a nan ga America, nan ga Pennsylvania, wanda ake cewa Ali Abdullahi, wanda yake chef de garage ne, iya da garage kin ta kanshi a nan, ya jima a nan ƙasar America. To Allah ya mishi cikawa sakamakon hatsari da aka samu wajen aiki da yake. Akwai wannan abin da ake cewa lift, wanda yake daga motar wannan, ya daga mota sama, kamar in za a yi wani vidange ko za a yi wani gyara dai a wannan na'urar da take daga mota sama ba. To iya cikin wannan aikin ne akwai yaron shi, yaron gidan shi. To da abin ya so ya kubuto a samu akasi daga wajen wannan kin yaron ne, abin ya so wannan shi sai ture yaron, shi kuma abin sai faɗo mishi. Shi ya ceci rai, kuma hallo shi kuma shine mai ƙaramin kwanan, sai motar ta rubto mishi, shikenan rai yayi halin shi. To Allah ya ji kan Ali, Allah ya gafarta mishi, Allah sa huta, Allah sa da shi da mala'iku na rahama. Mun yi babban rashi a cikin wannan community tamu wadda take nan ga Harrisburg nan ga Pennsylvania. To Ali sananne ne, duka waɗanda suke 'yan Nijar a nan ba wanda zai ce bai san Ali ba, da wanda suke ma ba 'yan Nijar ba, 'yan Afirka gaba ɗaya yawanci wanda suke nan suna kai motocinsu gurin Ali mai garage. Ni mutumi na ne sosai, ina zuwa in tattakura shi wata ran in je ayi wasa da dariya. To haka ne rayuwa take. Kuma koral Talata na so in biya ta wajen shi, na yi wajen Allah dai bai sa ba mu gamu da ƙarshen ta, gamuwa ta ƙarshe ce zami. Sai ran jeudi kawai na ji gashi an yi sanarwa a cikin irin kafa wanda muke da nan, kamar wanda na communauté Nigerian da suke nan, aka ce ai gashi gashi wani Allah mushi cikawa. To Allah gafarta ma Ali, Allah sa ya huta, saboda Hammer na nan ga Pennsylvania sai da ya meka ta'aziyar shi ga communauté mu. Kuma hallo abin ne wanda an sa shi ma a cikin talabiji na nan ga da duka journals na nan ga Harrisburg, duka an wallafa rasuwar ta shi Alin, saboda sananne ne duk waɗanda suke Harrisburg, waɗanda suke uptown, da Amurkawa da Afirkawa, ba wanda bai san Ali ba. Allah ji kanshi, Allah gafarta mishi, Allah sa ya huta, Allah sa ya huta, Allah sa shi da mala'iku na rahama, Allah ji karan duk mamatan mu da suka riga mu zuwa gidan gaskiya, mu kuma da muka yi saura in ta mu ta zo Allah sa mu cika da imani. To insha Allah a gurguje za mu tafi a game da kuma Allah ji karan duk mamatan mu da suka riga mu zuwa gidan gaskiya, mu kuma da muka yi saura in ta mu ta zo Allah sa mu cika da imani. To insha Allah a gurguje za mu tafi a game da fashin baki na siyasa ta gida ko ta AES. To abin da ya shafi wannan siyasa ta AES, kamar yadda Le Doyen Muhammad Ataka ya taɓa wannan matsala ta USAID, kuma dama ya ɗan yi ƙarin ya bayani, ya ce insha Allah in na fito tana yiwa in ƙara bayani a game da ita wannan USAID kin, wadda tana cikin waɗanda da department wanda akwai wani department da aka yi créer na musamman a cikin wannan administration na Trump wanda ake cewa DOGE. DOGE kin wannan shi department ne of government efficiency, kama department ne na kama yadda za a yi duka wa'yansu kashe-kashe na kuɗi, wani dépense inutile da ake yi a nan ga shine a maida shi efficient, kamar duka ababe waɗanda ba su da amfani a ciccire su. To a ƙarƙashin wannan DOGE kin ne wanda Elon Musk shine yake riƙe da wannan department kin. Yanzu iya nan iya ta korar ma'aikata da dama, musamman wanda suke aiki na gwamnati, wanda tun lokacin COVID yawanci duka a gida ma suke aiki. Da yawa an ce to su koma aiki, kuma yawanci duka an ce za a rarrage su, za a hukunta su. Duk waɗanda suka shafi wani haraka kuma na intelligences da sauransu, su ma diya an kora su ne, kamar wanda suke aiki wani CIA da sauransu, FBI da sauransu, da yawa an kokore su. Kuma har yanzu iya nan iya purge kin, the purge, kamar za a shashare ababe da dama. To wannan DOGE kin shine Department of Government Efficiency, wannan shine DOGE kenan. To wannan a ƙarƙashin wannan DOGE kin ne aka je aka binciko shi wannan abin na USAID kin ko USAID. To shi wannan USAID kin daman iya cikin soft power, wannan soft power ne na America. America suna da hard power a game da gashi da suna politique étrangère kinsu. Politique étrangère kinsu akwai hard power wanda shine le militaire. Za a iya amfani da sojoji don a je a kai ma ƙasashe hari, a mamaye su don a sace musu ƙasashen su, wanda za mu zo bisa kan zancen. Kuma hallo abin da ake cema soft power shine irin wannan les aides au développement da sauransu, pour développer les pays, abin ne wanda suke cema gashi da suna le tiers monde da sauransu, da ƙasashe dai waɗanda suke talakawa da sauransu. To duka wannan ana laɓewa ne da gashi da suna da guzuma da karsana, da guzuma da a harbi karsana. To shine suke yi. To wannan USAID iya cikin soft power na America. Soft power, hard power c'est les militaires, da shi suke aiki. Kamar yanzu su je les bases militaires da sauransu, wannan suna ake cewa hard power na America. Wannan kuma hallo su kuma USAID waɗannan su ana ce musu soft power ne. Kuma a cikin su waɗannan su USAID kin ne, a ƙarƙashin su ne duka ake finance kin waɗannan le révolution de couleur kin nan, color revolution. Kuma a cikin su ne duka ake zuwa a yi finance kin terrorism da sauransu. To a ƙarƙashin waɗannan ne suke cewa ƙasashen da aka yi tararraba ma kuɗi da sauransu, aka kawo sunan Mali, aka ce Mali ma ai an bata kamar 14 millions de dollars, à peu près kamar 400 milliards de francs CFA hakan gadi. To suka ce an ba Mali waɗannan kuɗaɗe da sauransu, voilà. To Mali kuma ina ga ya zan de sela suka yi arrêté kin waɗannan duka ababe. To amma yanzu Mali sun ce to aje a yi bincike, tunda Amurka ta zo har ta zargi cewa da abin ne ya a 14 miliyan sun bace da saura. To su Mali ba su gan shi ba, ba su ga wannan kuɗi ba, hannun wa kuɗin ya tafi? Yanzu nan ne gizo ke saka, sai a je a diba suwa aka ba kuɗin.
Yawancin waɗannan les ONG la da sauransu, ai shi yasa ai a gida muka ba CNSP shawara, maza maza duk waɗannan ONG kin a sa musu ido, wanda ya kamata a kore su a kore su. In ya kama ma yanzu kai gaba ɗaya ma mu nisanci kama daga wani ONG, wani aide au développement, parce que on est dans une révolution. Mai tsaya da ƙawahuwan mu. In aikin da ONG kin take yi, dukkanin citoyen waɗanda suna yi, 'yan ƙasar mu suna iya su waɗannan duka ayyukan nan, duka suna iya su yi su. Menene? Duka abubuwa ne wanda ake yi na wani haraka ko ta cewa yaɗa demokradiyya ko haraka na éducation des jeunes filles, wane ne kaza kaza, ko haraka na wani abin ne ya monde rural da sauransu. Duka wannan mu da kanmu muna iya ne, ba sai wani nasara ba ya zo.
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka tsaya ka saurari wannan rahoton tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji yadda waɗannan labaran suka kasance a halin yanzu. Kamar yadda a yanzu haka mutane da yawa sun fito suna ta bayyana ra'ayinsu a kan wannan rahotannin da suka saurara. Kamar yadda mutane da yawa sun bayyana cewa ya kamata a ce ƙasar Jamhuriyar Nijar da ƙasar Mali da ƙasar Burkina Faso sun ci gaba da haɗe kansu har izuwa lokacin da Allah zai kawo musu mafita. A koda yaushe fatansu shi ne ƙasashen nasu su ci gaba, kuma a yanzu haka mutane da yawa ba sa son ci gaban ƙasashen. Hakan ne ya sa a yanzu haka mutane da yawa suke zaton cewa maƙiya ne suke kawo musu farmaki ta bayan fage, domin ya kamata su tsaya su yi taka tsantsan dangane da sirrin ƙasarsu, domin kuwa a koda yaushe za a iya tona asirin ƙasar tasu a koda yaushe. A yanzu haka mai sauraro, me za ka iya cewa dangane da waɗannan labaran da muka kawo maka a halin yanzu? Domin na san cewa za ka bayyana ra'ayinka a kan waɗannan labaran da ka saurara. Mu dai a yanzu haka mai sauraro nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kai dai kasance da wannan tasha tamu a koda yaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar like. Ta hakan ne za mu san labaran da muke kawo muku suna matuƙar burge ku sosai matuƙa. Mun gode.